Ji abubuwan da muke tafe da su, gasar filin da kanin labarai.
To Hawa, wani harin da Isra'ila ta kai ya kashe akalla mutane 20 tare da raunata 150 a wata hanyar zirga-zirga ababen hawa a birnin Gaza jiya Alhamis. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gana jiya Alhamis a wani taron gaggawa bisa buƙatar Rasha, biyo bayan faɗuwar jirgin saman sojan Rasha kusa da iyakar Rasha da Ukraine. Daga nan za a cewa shugabannin sojan ƙasar Mali sun ka ƙarshen yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a shekarar 2015 da 'yan tawayen Abzinawa 'yan awaren arewacin ƙasar.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin namu za ku ji cewa hukumomin mulkin sojan Nijar sun zargi CEDEAO ko kuma ECOWAS da yin kafar angulu ga shirin sulhun da aka shirya za a yi, wato na kin halartar taron da suka yi.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya, sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da kafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya.
A can ƙasar Kamaru kuwa, dokar kuɗin ƙasar ce ta shekarar 2024 ta yi hasashen cewa babu makawa sai an zabtare albashin wasu ma'aikatan ƙasar har da kashi 5 zuwa 25 daga cikin 100.
Dans un contexte comme celui-ci, on ne peut pas être surpris.
A duk lokacin da ake so a ƙara haraji, ana ɗorawa ne ga wasu keɓaɓɓun mutane.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Manuniya tare da Isa Lawal Ikara. Muna kuma tafe da nasihar Juma'a. Amma fa duk sai bayan an gyara zama an saurari kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Wani harin da Isra'ila ta kai ya kashe akalla mutane 20 tare da raunata wasu 150 a wata hanyar zirga-zirga ababen hawa a birnin Gaza jiya Alhamis, yayin da Falasɗina ke jiran agajin jin kai, in ji jami'an kiwon lafiya na Hamas. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan rahoton. Har ila yau a tsakiyar Gaza, jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun ce wani hari da jiragen saman Isra'ila suka kai da daddare a wani gida da ke sansanin 'yan gudun hijira na Al-Nusairat ya kashe mutane shida. A halin da ake ciki kuma, adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin da aka kai cibiyar horas da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Khan Yunis a kudancin Gaza a ranar Laraba ya kai 12, tare da jikkata sama da 75, a cewar Thomas White, babban jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira na Falastinu. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gana jiya Alhamis a wani taron gaggawa bisa buƙatar Rasha, biyo bayan faɗuwar jirgin saman sojan Rasha a kusa da kan iyakar Rasha da Ukraine. Ɓangarorin biyu na kira da a gudanar da bincike. Babbar jami'ar siyasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rosemary DiCarlo ta ce ƙungiyar ba ta da hurumin tantance al'amuran da suka shafi haɗarin. Abin da yake bayyana shine lamarin ya faru ne a cikin muhallin da Rasha ta mamaye a Ukraine da kuma yaƙin da ke gudana, in ji ta. Ta ci gaba da cewa don gujewa ci gaba da ta'azzara lamura, suna kira ga duk waɗanda abin ya shafa da su guji ɗaukar mataki ko zarge-zarge da ka iya ƙara rura wutar rikicin da tuni ke cikin haɗari. Moscow ta zargi Kyiv da harbo jirgin da ya haɗari a ranar Laraba a yankin Belgorod. Rasha ta ce jirgin na ɗauke da mutane 74 da suka haɗa da fursunonin yaƙin Ukraine 65 da za su yi musayar fursunoni. Shugabannin sojan ƙasar Mali sun kawo ƙarshen yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a shekarar 2015 da 'yan tawayen Abzinawa 'yan awarin arewacin ƙasar, in ji kakakin gwamnatin ƙasar Kanar Abdullahi Maiga a wata sanarwa da aka watsa ta gidan talabijin a jiya Alhamis. Gwamnati ta lura da rashin yiwuwar yarjejeniyar, in ji Maiga, kuma a sakamakon haka ta sanar da kawo ƙarshen ta cikin gaggawa. Ya ce ba zai yi a ci gaba da yarjejeniyar ba saboda sauran masu ruwa da tsaki ba su tabbatar da alkawarin da suka ɗauka ba, da kuma wasu ayyukan ƙiyayya da Algeria ta yi, wadda ta kasance mai shiga tsakani tun farko. Hakan na nufin yarjejeniyar Algiers wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙulla ba ta da amfani, in ji kakakin. 'Yan tawayen kuma 'yan awaren waɗanda ke ƙarƙashin Coordination of Azawad Movement a watan Yulin 2022 sun zargi gwamnatin mulkin soja da yin watsi da yarjejeniyar zaman lafiya.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, yanzu bari mu je ga wato mu je birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, Inda mahukunta ƙasar suka zargi ƙungiyar sai dai yawo ko kuma ECOWAS da 'yan kafar angulu ga taron sulhun da aka shirya yi domin neman makasar mafita daga takunkuman da aka kakaba mata da yin halartar taron da aka jima ana dakon shi. Daga birnin na mai ga Suleiman Mumuni Barma da cikakken rahoto.
A bayanan da ya yi wa manema labarai cikin mintoci kalilan, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya fara ne da zayyana yadda aka saka ranakun zama ana ɗagewa har sau biyu, kafin daga bisani hukumomin mulkin sojan na Nijar da shugabannin ƙungiyar ECOWAS su cimma daidaito kan ranar 25 ga watan Janairun 2024 a matsayin wacce za a fuskanci juna. Sai dai an shafe tsawon wannan rana tawagar jami'an ƙungiyar bata shigo ba, in banda ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey da tuntuni ya sabka birnin Yamai, in ji Firaminista Zen.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya. Sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da kafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo ba. Tun da safe muke nan muna jiran su. An san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka ɗora ma ƙasarmu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Wannan rashin gaskiya da takunkumi da aka addaba ma talakawanmu a ɗage shi saboda mutane suna wahala. Ƙasar Togo ya riga ya zo, wannan bawan Allah yana zuwa yana zawa. Dama wancan gamin ya zo suka ƙi zawa, kuma yanzu wannan gamin ma ya zo ba su zo ba.
Rashin samun izinin sabka a filin jirgin saman Diori Hamani ita ce hujjar da Lamine Zeine ya ce ƙungiyar sai yawo ta sanar a matsayin abin da ya hana jami'anta halartar wannan zama.
Na farko suka ce ba a ba su ba authorization hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su aka ce to ya ne ku samu zawwa ba, tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zawa.
Yunkurin jin ta bakin ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey, wanda ya halarci taron na Lamine Zeine, ya citura. Firaministan ya gaya wa manema labarai cewa abubuwan da ya faɗa sun wadatar.
Voilà. Vous pensez que nous, nous allons inventer, Moussa Kaka?
Dama dai tun a jajibirin wannan zama ƙungiyoyin kawancen Front Patriotique na masu goyon bayan majalisar CNSP suka tare a wurare akalla uku na birnin Yamai da ke kan titi mai zuwa fadar shugaban ƙasa daga filin jirgi, da nufin bayyana wa tawagar da ECOWAS za ta turo cewa 'yan ƙasa ke da maganar ƙayyade wa'adin mulkin riƙon ƙwarya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
An gaida Suleiman Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Sarfilu ya sake dawowa da ci gaban labaran duniya.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi jami'an tsaron Burkina Faso da kashe fararen hula akalla 60 a bara a haran jirage marasa matuƙi da suka kai yayin da suke ikirarin kai hari kan mayaƙan 'yan ta'adda. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce harin na iya zama laifukan yaƙi. Rahoton na Human Rights Watch ta fitar jiya Alhamis ya ce har-haren sun saba ƙa'idojin yaƙi kuma sun nuna rashin damuwa ko kaɗan ga fararen hula. Dokokin yaƙi da aka ambata sun haramta ayyukan da suka kasa bambancewa tsakanin farar hula da mayaka da kuma waɗanda ke sa ran za su haifar da lahani ga fararen hula ko dukiyoyin fararen hula. Yayin da ake kirarin kai masu tsatsauran ra'ayi hari, hare-haren sun faru ne a wasu wurare biyu masu cunkoson jama'a da suka da kasuwa da kuma wajen wani wurin jana'iza a watan Agusta zuwa Nuwambar shekarar 2023. Ya kamata gwamnati ta gaggauta ɗaukar bincike, wato da gudanar da bincike kan waɗannan laifukan yaƙi da ake zargin su da aikatawa, da kuma hukunta waɗanda ke da hannu a lamarin, tare da bayar da isasshen tallafi ga waɗanda abin ya shafa da iyalansu, in ji Human Rights Watch a cikin rahoton. Masu bincike sun ce sun taimaka wata karkanda ɗaukan ciki ta hanyar sanya mata ɗan tayan wata karkandar, wadda shine karan farko da aka yi nasarar amfani da irin wannan dabara da za a iya amfani da ita wajen ƙoƙarin ceto nau'in farar karkanda ta arewaci da ta kusa ɓacewa.
An gudanar da gwajin ne tare da wasu nau'ikan fararen karkanda na kudanci masu rauni. Masu binciken sun kirkiro tayin karkanda a cikin ɗakin gwaje-gwajen da kwai da maniyi da aka tattara daga wasu karkanda kuma aka saka cikin wata uwa karkanda. Duk da cewa karkandar ta mutu daga baya sakamakon kamuwa da cuta sakamakon ambaliya, masu bincike sun ce cikin ya samu nasara. Sun ce yana tabbatar da za a iya amfani da dabara a cikin farar karkanda na arewaci. Biyu ne kawai suka rage a duniya, duka mata ne waɗanda ba za su iya haihuwa da kansu ba. Daga ƙarshe, masu taya alƙali yanke hukunci a birnin Boston na Amurka sun samu wani ɗalibin koyon kiɗe-kiɗe ɗan ƙasar China wato da laifin bibiyar da tursasawa ɗaya daga cikin abokan karatunsa wata 'yar ƙasar China bayan da ta kafe hoton nuna goyon baya ga demokaradiyya a China a kusa da harabar kwalejin koyar da kiɗa ta Berklee a ƙarshen shekarar 2022. Kamar yadda shaidun da aka gabatar a shari'ar a takardun shari'a kotun suka nuna, Shirley Wu mai shekaru 25 ya aika abokiyar karatunsa saƙonni ta yanar gizo a ƙarshen watan Oktoba na shekarar ta gabata, bayan da ta kafe kwalayen rubutu da ke cewa muna son dimokuraɗiyya, muna son 'yanci da kuma muna tare da al'ummar ƙasar China. Wu ya yi barazanar sare mata hannu kuma ya buƙaci ta cire fastocin da ta kafe.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai birnin Duwala a Kamaru, inda wakiliyarmu a can Maimunatu Sado ta ruwaito cewa sakamakon wasu sabbin matakan haraji da gwamnatin ƙasar ta bullo da su ƙarƙashin dokar kuɗi ta shekarar 2024, babu shakka sai an zabtare albashi da dama daga cikin ma'aikatan ƙasar, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da ta aiko mana.
A cikin dokar kuɗi ta 2024 ta ƙasar Kamaru, gwamnati ta bullo da sabbin matakan haraji waɗanda ba makawa za su haifar da raguwar albashi ga wasu ma'aikatan tsakanin kashi 5 zuwa 25%. Ƙarin bayani daga babban mamba na jam'iyya mai ci RDPC, Jean-François Iyanga.
Il faut d'abord le noter, peut-être nous étions sous-taxés et qu'aujourd'hui nous sommes.
Ya kamata a fara lura, watakila dama muna ƙasa da harajin da muke biya, kuma a yau mun kai matakin da ya cancanta, kuma ma har yanzu ba mu kai kashi 10% na wasu ƙasashen ba, musamman idan muka kalli tattalin arzikinmu. Harajin da muke aiwatarwa a Kamaru haraji ne da ya riga yawan zuwa wasu ƙasashen. Matsalar Kamaru ba don za mu biya haraji ba ne ko aksarin haka, ko kuma za a fuskanci hauhawar farashin man fetur. A'a, ba haka ba ne, amma ya kamata ku gane cewa tattalin arzikin Kamaru ya bunƙasa da kashi 3.9% dangane da kuɗaɗen shiga ba na man fetur ba. Matsalar Kamaru ita ce dai rashin daidaiton kasuwanci kawai.
Du moins. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le problème du Cameroun, c'est nettement l'équilibre de la balance commerciale.
A baya dai duk wani ma'aikaci mai samun shigowar kuɗaɗensa akwai harajin da yake kansa, musamman ya shafi wasu bangarori na albashi da aka daidaita shi ta hanyar biyan wannan haraji da tsabar kuɗi, sannan faɗaɗa jerin fa'idodi cikin kima bisa ga hanyoyi da ke ƙasa don ƙayyade tushen haraji cikin nau'o'in albashin ma'aikatan, kamar kashi 5% na waya, kashi 10% na man fetur, kashi 5% na biyan masu gadi, kashi 5% na intanet. Wannan yana nuni da abubuwan da aka ambata da kuma wasu cikin ma'aikatan ke samun waɗannan fa'idodin ko wani wata. Gwani ta ɓangaren haraji ƙarƙashin ƙasashen tsakiyar Afirka, CEMAC, Serge Alexis Majowa ya yi bayani kamar haka.
À force de vouloir trop
Ta hanyar so a faɗaɗa haraji za a taɓa waɗanda a yanzu haka ake ƙoƙarin keɓe su, sakamakon haka kuwa ka iya kawo rage ƙarfin kashe kuɗaɗensu, wato kuɗin cefane zai ragu. Sannan kuma TVA shine haraji mafi samun shigowar kuɗaɗe, shi ma zai sauka. To wannan matsalar ce take da wahala wajen daidaito tattalin arziki.
Équilibre qui est parfois difficile à rechercher dans une économie.
Shi wannan gwani ta ɓangaren haraji ya yi ƙarin bayani.
Dans un contexte comme celui-ci, on ne peut pas être surpris
A duk lokacin da ake so a ƙara haraji, ana ɗorawa ne ga wasu keɓaɓɓun mutane, kuma ya kamata a lura da lamarin da zai iya haifarwa yayin da kuke sa ran shigowar kuɗaɗen haraji, musamman na cikin gida. Ana cikin damuwa, musamman a irin yanayin rayuwar da ake yi a yau, ga hauhawar farashin man fetur da ke tunkarowa, ga rage albashin ma'aikata, wanda kafin shigowar 2024 lamarin bai yi tsanani kamar haka ba.
Baisse de votre revenu. Si vous avez une baisse de revenu, la vie devient extrêmement chère.
Maimunatu Sadu, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Duwala a ƙasar Kamaru.
To madalla, an gaishe ki Maimunatu Sadu da wannan rahoto. Masu sauraro, yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da kan bi salon shirye-shirye irin na zamani. Shiri na 154 cikin jerin shirye manuniyan da ke da masu sauraro sansani-sansani. Mai yiwuwa sansanin kuma amma na mabarata ne yasa shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman arewacin Najeriya, Malam Yarima Suleiman Ibrahim, ya ce wajibi ne fa shugabanni su sauya tunani.
Gwamnatocinmu na arewa su gane cewa doka ne fa ya kawo su mulkin da suke kai, to mu ma doka ne ba da dama cewa a ba mu. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu tabbatar musu cewa in har aka gagara bin wannan doka, to za mu je za mu garzaya kotu a yi muna fasara. Ka je ka bi kan titi ka ga yadda mutane masu buƙatar musamman suke bara. Yau idan muna da ma'aikata ba hukuma ba, hukuma wani ne wanda ake mishi ES wanda yanzu muna da shi, amma saboda rashin ƙarfi na wannan hukumar ba ya tabuka komi, ya gagara magance mabaratan da suke kan titi, ya gagara samar ma da mutane scholarship. Amma idan muka samu ma'aikata namu ta kashin kanmu wanda mu za a dinga ba mu haƙƙin mu, ba za a dinga tsammuna kamar wasu almajirai ba, tun na son tabbatar muka cewa za mu zama mutane masu yanci, za mu zama mutane da muke ma wa'insu alfarma. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu kira Majalisar Ɗinkin Duniya da su gane cewa su a gurin su ake kokoyo, a kamar irin su Amerika, su Ingila, da su gane cewa halin da masu buƙata na musamman suke a ciki a Najeriya, in har ba su kawo mana ɗauki ba, to za mu zama kamar bayu.
Game da ɗauke sassan wasu ma'aikatu daga babban birnin tare Abuja zuwa Iko kuwa, shugaban ƙungiyar addini ta Izala a Nigeria, Sheikh Bala Lau ne ya ce dama dai akwai irin wannan zargi tun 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 tuni.
A Najeriya buƙatar da take da shi shi da a samu shugaba wanda zai zamanto ya yi adalci. To irin wayannan korafe-korafe kafin ma ya hau mulki akwai maganganu na tsoron kada a ce za a canza headquarter Najeriya a mai da shi Lagos, amma jam'iyyar a lokacin tana ta karyatawa, maganan ba haka bace, magana ce ta 'yan adawa da sauransu. To a duk lokacin da aka ga irin wannan yanzu cewa to za a ɗauki waɗansu sashin ma'aikatu da an mai da su zuwa Lagos, to irin wancan zargin na farko dole ya soma zuwa cewa to ko maganan da ake so a yi cewa za a canja headquarter, za a yi kaza, shi ake ƙoƙari a yi. To kullum matsayinmu shine shugaba ya riƙa lura da abin da talakawa da al'umma suke faɗa, kada zamanto an samu tuhuma da wani abun da bai dace ba tsakanin shugaba da wanda ake shugabanci. Haka muna fatan ɗauki dukkan mataki da zai iya sanya kwanciyar hankali da walwala da haɗin kan ƙasa da kuma abin da zai taimaka wa zaman lafiya.
Sai dai shi tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido cewa yake tsoma baki cikin rikicin cikin gidan jam'iyyar PDP da shugaban ƙasa Tinubu da wasu ke yi fa alama ce da ke alamta cewa shugabancin jam'iyyar yanzu akwai rauni.
A waye gari a ce ana rigima a PDP, a ce ainihin Tinubu zai je kira sulhu. Ko na ɓangaren ina ruwansa da rigimar PDP, ina ruwansa? Wace yana cewa wai ya riƙe PDP. Yanzu a zo a gari a ce ɗaya sai wasa zani yi mata gori kan wuta fi ɗan nan ta na bata zani. Sun manta da cewa mukaminsu na yanzu, sunan su na yanzu, da nan da PDP ce. Ka zama gwamna, ka zama minista, ka yi majalisa, ka yi shugaban kasa, ka yi senate president, ka yi speaker, duk wanda ka kawo su, sannan ka zo ka ce ba maka adalci ba. Mun gane ba.
Ya Excellency, tun da ku kuka haifi PDP nan, ko kana cikin wanda suka haife ta, me ka lura ya kawo raunin shugabancin PDP na yanzu?
Ita akwai yanayi na zamani da kuma ainihin manta da cewa me ya jiya. Saboda haka sai dai a kai addu'a cewa Allah ya dada mutane, domin ka shine kowa san me shugabanci a matsayin siffa. Shugaba yana da siffa cewa ya adalci. Ana yi yanzu a ina aka ce in kawo kai san zuciya a gidan ku akwai maka?
Ka yi ƙoƙarin jan hankalin shugabanci akan waccan rigima ta Rivers. Kwalliya za a iya cewa ta biya kuɗin sabulu misali?
Ban yi lafazi akan matsayin kwalliya ba ko sabulu ba. Na yi lafazi ne akan hakki. Ba za ka yi ta ba. Akwai wasu abubuwa da ake gina wajen kafa ta a jama'a sashe, to a kalle su a aiki da su, shikenan ai.
Ma'ana an yi aikin da sun yanzu.
Muna fata su yi.
Muna fata su yi.
A kan kiran da wasu 'yan ƙasa ke ta yi na cewa ya kamata a binciki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuwa, Sanata Muhammad Adamu Aliero ne ya ce kada dai gwamnati ta yi gangancin gangara gangarar da na sani.
To, bincike baya da kyau.